A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabil kiram. A ƴan uwana masu bin wannan feji namu da kuma masu kallon mu, na farko dai muna muku fatan alkhairi kamar yadda muka saba a kullum ta Allah. A yau ma gashi wannan feji namu ya kawo muku wani sabon magani mai sauƙin haɗawa wanda duk muna da ganyayyakin a gidajenmu. A wasu ma mu muke shuka su kamar yadda kuka gani, kuma shi ma nan insha Allah za mu kawo duk yadda ake shuka su domin a riƙa yin magani a gida ana cira insha Allah. To alhamdulillahi, kafin mu ci gaba da wannan aiki namu na nuna wannan magani, sabon maganin namu, a maganin sanyi ne za mu nuna wanda yake tattare da duk wata matsala ta sanyi insha Allah yana kore ta. Muna buƙatar da ku yi mana subscribe, ku latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. To insha Allah mu shiga aikin mu kamar yadda muka saba. Na farko dai kamar yadda kuke gani za ku samo wannan ganyen. Wannan ganyen shine ake cewa rehan. Rehan sunan shi. Rehan yana samuwa a ko'ina insha Allahu. Dan wannan ma da kuke gani na shuka shi ma da kaina a cikin gida domin irin waɗannan magunguna in ta kama da wuri-wuri mutum ya kama ya yi a maganinsa. Kuma insha Allah zan nuna muku yadda ake shuka shi. To idan ka samo rehan sai ka samo mai kyau, ma'ana koda da kan nashi ka cira duk ɗaya ne lafiya lau. Sannan kuma sai ka samu wannan abin da kuke gani shine turmeric, ma'ana citta ce ta kurkum, ita ce ake nemawa amma ba ma son busasshiya. Mafi yawanci a nan gurin komai muna son ɗanye ne gaskiya. Inda so samu ne komai muna son ɗanye. Ko shi wancan rehan ɗin kuka lura bai bushe ba, duk da dai a ɗaki na shanya shi. To sai a nemo cittar kurkum. Idan aka nemo cittar kurkum mai kyau ɗanya kamar yadda kuke gani, shi yasa na ɓantala ta don wani bai san ta ba a haka. To in aka nemo ta sai a nemo ta a wanke ta inda datti a jikinta. Idan kuma an yi arahi a masu sayarwa sun wanke, falillahi alhamdu, sai a nemo 'yar madidiciya ko kuma kamar haka ma alal aƙalla. Daga nan kuma sai mu nemo wannan abin da kuke ganin shi ana ce mai tamrul hindi, ma'ana tsamiya mu da yaren Hausa. Abin da muke ce mata kenan, ba tsamiyar biri ba wannan. Kuma ko a samu sabuwa ko kuma a samu irin wannan tsohuwa duk ɗaya ne gabaki ɗaya za ta yi aiki da yardar Allah. Ko a samu tsohuwa ko a samu sabuwa za ta yi aiki in dai an samu tsamiya. To kar dai a mance da yi mana subscribe gashi nan da jan rubutu a ƙasa da kuma danna alamar ƙararrawa insha Allahu don ƙara mana ƙarfin gwiwa. To bayan haka sai kuma a samo ganyen zogale. Shi ma nan kuka lura bai ida bushewa sosai ba. In kuka lura da ya bushe ko wannan abin da bai zama a jikinsa. Shi ma da lema a jikinsa duk da dai a ɗaki na shanya sa, shi ma a cikin gida na cire shi cikin gida na insha Allahu. Kuma duk za ku iya shuka irin waɗannan abubuwan a cikin gidajen ku wanda dai ba zai gagara ba. Inda in an tashi yin amfani za a riƙa maza a nemo shi da wuri. To gashi a cikin gida irin su aloe vera haka, irin su zogalen nan, irin su rehan, duk wasu abubuwa da kuke gani muna yin amfani da su za mu iya shuka su a gida. Su huzbara, ɓangaren mata su yajin yawo da dai sauransu, duk abubuwa suna fitowa. Tunda ni na gwaggwada duka gabaki ɗaya suna fitowa. To falillahi alhamdu mu koma kan aikinmu kafin mu zo wancan. To sai a nemo zogale. Idan aka nemo zogale ganyen shi za a nemo. Idan busasshen aka nemo a nan ba matsala, amma inda so samu ne ɗanye muke buƙata. In aka nemo shi shi ma sai a ɗan nemo madaidaici kamar haka sai a ajiye. To kamar yadda aka sani kuma mafi yawancin magungunan sanyi da ake, mafi yawanci magungunan sanyin mu za ka ga muna sanya citta a ciki. To wannan ma tunda a sarrafa ta za mu yi nan gaba za mu nuna yadda za mu sarrafa ta muna tare. To insha Allahu shi ya sa muka ce bari mu nemo a ɗanyar citta kamar yadda aka saba. Abin da ya sa ba mu nemi busasshiya ba, muna buƙatar flavor ta wannan saboda kun ga tana da flavor sosai, kuma muna buƙatar ruwanta na jikinta, ba ruwan da za ta sha ba ta fitar da wani abu ba. A'a, ruwanta na jikinta muke buƙata. Yauwa shine dalilin da ya sa muka ce bari mu nemo a ɗanyar citta, kuma a wannan haka dama ake nema. To daga nan gurin kuma sai mu nemo mataimakinta, tunda inda ka ji citta sai ka ji karamfani. Duk inda ka ji citta sai ka ji karamfani. Kusan suna tafiya tare bi iznillahi ta'ala. Kuma a bidiyoyinmu na gaba insha Allah za mu kawo muku amfaninnikan karamfani tare da citta in sun haɗu wanda suke yi in Allah ya yarda. To saboda haka sai a nemo karamfani, shi ma sai a nemo ɗan wadatacce domin ko in ya ɗan fito yana yin magunguna sosai kuma yana taka rawar gani gaskiya. To in aka tashi sai a nemo karamfani. In ma kuma tsakinsa aka samu, tunda ana sayar da tsaki, to falillahi alhamdu ya ma fi wannan ƙamshi in tsakinsa ne. In kuma irin wannan ɗin aka samu, shi ma yanzu ɗin za mu nuna yaya ne za a sarrafa shi a cikin gidan nan, a cikin kuma wannan aikin da muke yi tare da ni da ku gabaki ɗaya insha Allahu. To bayan an samu karamfani wadatacce sai a ajiye shi gefe guda.
Sai mu nemo lemun tsami, amma mai ɓawon baya muke so, saboda so muke wasu abubuwa daga cikin ɓawonsa tsanwa ya fita ya shiga cikin wannan aiki namu ko kuma wannan ruwan magani. Abin da muke buƙata kenan. Shi ma kuma in mun zo bi'iznillahi ta'ala za ku ga yaya ne za mu sarrafa shi in Allah ya yarda. Duka ne za mu sarrafa shi ko kuma biyu za mu ɗauka ko ɗaya. To za dai a gani da yarda Allah. Alal aƙalla dai a samo lemun tsami mai tsanwan baya. Lemun tsami mai tsanwan baya, ba nunanne sosai ba, mai tsanwan baya muke buƙata a nan gurin. Tunda mafi yawancin kun ga a ciki akwai ganyayyaki tsanwaye, to shi ma kuma muna buƙatar ɗanɗanon tsanwan bayansa. To daga nan gurin kuma sai mu ajiye shi, sai mu nemo uwan magungunan sanyi. Uwar magungunan sanyi wanda kowa ya san tafarnuwa tun fil azal, dama ita maganin sanyi ce. To saboda haka sai mu ajiye lemun tsami, sai kuma mu nemo tafarnuwa. In aka nemo tafarnuwa sai mu nemo wadatacciya kamar yadda kuke gani. Za ka iya samo wadda tafi wannan ‘ya'ya, yauwa. Za ka iya samo wadda tafi wannan kyau, duka gabaki ɗaya duk ana samu. Ita ma wannan tsohuwar ajiya ce tana ajiye. Sai na ce tunda zan nuna muku wannan magani kuma da ita a ciki, to bari in ɗauko ta in zo in nuna muku tare gabaki ɗaya. A kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa gashi nan da jan rubutu a ƙasa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa insha Allah. To bayan haka shikenan sai mu ajiye tafarnuwa gefe guda. In an samu tafarnuwa irin haka, in ka ga dama za ka iya ɓare ta, in ka ga dama za ka iya barin ta a haka. Yadda ka ga dama dai, ba dai a so a ce da ƙura dai a cikinta. Yauwa, ka yi ƙoƙari inda ƙura a jikinta ko wata ƙazanta kawai a fidda, dan ba za mu yi haɗi da ita ba da yardar Allah. To bayan an yi wannan gurin kuma, bayan dukka ka tattaru ka gama ka samu wa'incan abubuwan na baya, to abu na gaba da ya cancanta a ce ka nema a cikin nan shi ne namijin goro. Namijin goro kamar yadda aka sani shi abu ne mai taimakawa sosai 100%. To alhamdulillah a nan za ka nemi namijin goro. Idan ka nemi namijin goro shi ma kamar haka kun gan shi manya ɓulu-ɓulu, za ka samu shi ma inda so samu ne ka samu ɗanye, ba mu son busasshe. Shi ma ka samu ɗanye, muna son ruwan jikinsa, ruwan jikinsa na asali wanda bai fita ba. Shi muke so mu haɗa wannan haɗi na maganin sanyi wanda maza da mata duka gabaki ɗaya suna sha kuma suna amfana. Daga nan gurin kuma sai ka ajiye, sai ka ɗauko zuma. Har kun ce ya aka yi maganin sanyi da zuma? Ƙwarai da gaske. Saboda ita zuma ta kasance kamar gishiri ne a cikin abinci. Ko ina tana nan, ko ina za ta iya shiga. Mafi yawanci za ta iya shiga, afuwan. Mafi yawanci kaga kamar gishiri a abinci, mafi yawancin abinci za ka ji akwai gishiri. Mafi yawanci to ita ma ta kasance kamar gishiri ne a cikin abinci. Yauwa, za ta iya shiga ko ina, mafi yawanci ma za ta iya shiga cikin magunguna ba tare da ta ɓata maganin ba, sai ma dai ta taimakawa maganin ya yi aiki. Misali in magani zai yi aiki a 80, misali a cikin 100 maganin zai yi aiki 80, ita za ta iya batsewa ya yi aiki zuwa 100. To kuma wataƙila maganin an sha shi ma babu wannan ɗin zai iya ƙin yin aikin. Yauwa, komi zai iya faruwa, kuma ita tana tura magani, tana taimaka mai ya yi aiki sosai insha Allah. To shikenan, bayan mun tattaro wa'innan kaya mun samu zogalen mu gashi nan, sannan kuma mun samu raihan ɗin mu gashi can ya gabata, mun samu a tsamiyar mu a tamrul hindi, kuma muka samu zumar mu gashi nan gurin. Bayan mun samu zumar mu sai muka samu cittar kurkum ɗin mu ta turmeric, sannan kuma sai muka samu kanumfari. Bayan mun samu kanumfarin mu, yauwa, sai kuma mu ajiye komi gefe, sai mu ɗauko mu fara sarrafa waɗannan kayayyakin da muka haɗa. To kamar yadda ake gani, ga lemun tsamin mu mun samu. Na farko dai za mu ɗauko abin da za mu fara haɗa wannan kaya a ciki. Kun ga na ɗauko abin gurza kwakwa ko? Yauwa. To maimakon mu ce mu kirɓa su, sai na ce to gara mu nuna yadda ake goga su, mu goga su gabaki ɗayansu, ko a mai ƙanana in kana buƙata ko a mai manya. So muke dai kawai ka gurza su da ruwan jikinsu ya motsu ya fito. Yadda in muka haɗa su guri guda za su yi amfani da hujja da kuma gasken gaske. To bayan ka riga ka fara gurza cittar, ita ta ka fara ya cancanta a fara gurza ta. Idan aka gurza ta kamar yadda ake gani, sai a ɗauko kuma har wa yau cittar turmeric. Idan aka ɗauko ta turmeric, ita ma kamar yadda aka wa wannan cittar haka, ita ma cittar turmeric ɗin haka za a yi mata. Kar dai a yi mance da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa haɗi da yi mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa insha Allahu. To daga nan ne za mu iya ɗauko cittar turmeric ita ma, tunda mun gama da waccan cittar, sai mu guggurza ta Iya bakin gwargwado kamar yadda kuka gani. Kowa zai iya yin wannan maganin, kowa ma zai iya yi. Ba dole sai ka ba kanka wahala ba. Kowa zai iya dubawa yana gani yana yin irinsa komai da komai. Sannan kuma ka ɗauko namijin goro shi ma sai ka gurza shi. Yauwa. Idan ka gurza shi sai ka tabbatar da cewa i tabbas ya gurzu. Idan kuma ya yi saura ƙwaras-ƙwaras, ma'ana wanda hannunka bai kai ga ya isa jikin kaifin wuƙar ba, za ka iya ɗauka ka zuba su a turmi. Ita ma tafarnuwa kamar yadda kuke gani, ita ma wayo ake mata a mata dabara sai a gurza ta a jiki. Ba dole sai ka ɓare ta ba. A ba dole ita sai an ɓare ta ba, kun gani ta gurzu tare da dabara kaɗan kaɗan. To kun ga maganinmu da muka gurza. Yanzu to za mu ɗauko a inda za mu yi sarrafa shi mu dafa shi. Sai muka ɗauko wannan tukunya tamu ta gado kamar yadda kuke gani, za ka sami ƴar tukunyarka 'yar madaidaiciya wadda za ta iya cin kamar galam ɗaya ko galam ɗaya da kwata. Sai a zuba waɗannan abubuwa da aka guggurza kamar irin turmeric, yauwa, da citta da kuma tafarnuwa. Sannan inda so samu ne karamfani ka ɗan buga shi, wannan kun gan shi nan na ɗan buga shi ne, karamfani ne. Bayan nan sai ka waiwaya sauran kayanmu, sauran ganyayyakinmu da suke ƙasa irin su zogale, yauwa, sai ka kawo ka zuba zogalen wannan. Yauwa. Sai ka zuba zogale. Yauwa. Yauwa, to alhamdulillah bayan ka zuba zogale sai kuma ka zuba rihan wanda muka faɗa. Sai ka zuba rihan, ita ma wadatacciyar rihan sai ka zuba ta a ciki. Yauwa, bayan ka riga ka zuba wannan rihan taka tsanwa mai kyau, shikenan sai ka kawo tsamiya sai ka zuba a ciki kamar wannan tsamiya da kuka gani kamar ƙwaya guda huɗu. To haka ta isa, ba sai an sa abubuwa sun riga sun yi yawa ba. Insha Allah to daga nan gurin ne ka kawo rabin lemun tsami kaɗai, kar ka matsa shi sai dai ka saka shi haka nan. Ba a matsa shi sai dai a saka shi haka. To sannan sai ka kawo ruwa, ni da tafasasshen ruwa ne ma nake da akwai a lokacin nan. Sai na ce to bari in zuba don ya mun saurin tafasa. Duk da dai sai da na ba shi kusan over one hour yana tafasa, so nake komai na jikinsu ya haɗe guri guda ya fita. Yauwa, kamar yadda kuke gani. To alhamdulillah kamar yadda kuke gani kun ga an tsaida ruwan magani. An tsaida ruwan magani. Abin da ya sa ba a cika har baki ba saboda ana gudun borowa da dai sauransu saboda zubewa. To alhamdulillah bayan mun riga mun zuba wannan sai muka je muka ɗora shi bisa wuta. Inda a nan take ya fara motsawa saboda daman ruwan zafi ne. Daman ruwan zafi ne shi ya sa ya fara canzawa ya kuma fara motsawa. Masha Allah. Kun gani ruwan ya fara canzawa, ruwan ya fara garwayewa, ya fara ɗauko kalallukan abubuwan da aka sanya masa. Lemun tsami ma kun ga ya canza kala, kalar shi ta fita ta bi ruwan. Yauwa, duk abin da muke buƙata kenan dama a jikinsa. Shi ba tsaminsa muke buƙata ba, bangon kalarsa muke buƙata. Sai mu kuma rufe tukunyarmu mu ƙara iza wuta ko kuma mu ɗan ƙara gas kaɗan. In gas ne, in gawayi ne kuma falillahi alhamdu. Kun gani tana tafasa? Wannan yake nuna alamun cewa ya yi. Kun ga yadda ruwan yake? Kun gani? Kun ga komi duk an tsotso abubuwan da ke jikin ababen. Duka gabaki ɗaya an haɗe shi guri guda. Duka gabaki ɗaya. Kowanne ya yi daidai, duka komi ya fito. Yana nuna cewa yanzu ya dahu. Wannan alama ce ta dahuwarsa. To kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa, kai har da danna like da share domin ƙara mana ƙarfin gwiwa daga gare ku. To kamar yadda kuke gani yanzu magani ya yi iya bakin gwargwado har ina ta ƙara dubawa in ga yanayin ruwan yanda yake. To sai aka gama wannan an tabbatar da ya yi, an ga wannan ruwan ya yi kauri haka, to daga nan ne fa za a sauke shi ƙasa. Idan aka sauke shi ƙasa sai a ɗan riƙa ɗiba kamar yadda kuka gani na ɗiba. Gashi nan ina zuba a ƙaramin kofi. Ina zuba a ƙaramin kofi don in tabbatar da cewa abin da muka aikata ɗin ya yi ko kuwa. To alhamdulillah kuma aka samu natija yayi kyau.
To daga nan gurin kuma in ka ɗiba ana shan shi ne kamar haka, kamar yadda kuke gani gashi na zuba a kofi, kamar haka ake sha. Kullum sau biyu, safe da yamma. In ka ga dama za ka iya sa zumarka duka gabaki ɗaya ka so isasshiya. In ka ga dama kuma za ka iya sa 'yar kaɗan kamar yadda kuke gani. Yana maganin sanyi sosai, duk wasu matsaloli na sanyi. In ga namiji ne ƙanƙancewar gaba, in dai saboda sanyi ne, ƙaiƙayin matse matsi, in mace ce fitar ruwa, ƙaiƙayin ƙuraje, kai da dai sauran abubuwa iri-iri na sanyi. Yauwa. To saboda haka muna muku fatan alkhairi kuma muna godiya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya saka da alkhairi. Sannan kuma muna buƙatar daga ƙarshe mu ƙara maimaitawa a subscribe da like tare da share domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba duk wani wanda baya da lafiya lafiya, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Allah ya gafarta wa iyayen iyaye da kakanninmu gabaki ɗaya. Allah kuma ya yafe mana laifukanmu. Mun gode, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai mun haɗu a bidiyo ta gaba insha Allahu.